Amma ba laifi ba ne gashin ka, ba kai wani laifi ba ka.
Allah ya ƙara wa Sheikh Professor Makari lafiya. Irin waɗannan malaman muke son su fi yawa a addinin Musulunci. Eh? Eh? Kilishi ne yake magana daga ɓangaren nan. Masallacin fa cike yake da 'yan comment section, jama'a. Kun gane? Masallacin wallahi cike yake da 'yan comment section. Amma sun yi kai, ya ce gashin Aminu J Town ma inda ana wanke shi, ana gyara shi, lafiya lau, lafiya lau. In a Kano ne wallahi J Town ya kure ma gudu, kure ma gudu za ya Allah ana Allahu akbar ma za a aski. Billahi lazi za a ce jinin ka baya halatta kai wasa. A kure ma gudu dan burawa, wani dan daban za a sa ya kure ma gudu da barandami. Duk a cikin addini ne. Ka gane jama'a, we need to be upgrading our religion. Addinin mu ya kamata ya zama well well upgrade gaskiya. Masha Allah, muna son irin wannan malaman su ƙara yawa. Yauwa, ya ce kai bidiyo da matarka in tsaraici ne shine kuskure, in maganan banza ce shine kuskure. Ya ce amma in an gan ku jikinku a rufe, jikinta a rufe, ba kuma maganan banza ta yi ba, which duk waɗannan abubuwan da ya faɗa dama ni aka rage bidiyo da matata. A'a, manzu matata ɗan filin da ta siya a Yola tana ɗan ginin ta, heya mata bakin ciki a ce ba za ta fito social media ba. Yanzu da mata ta ban ɗora ta ba, na ba ma social media da ita, to ta yaya za ta samu wannan kuɗin? Saboda kuɗin naji sun fito ta jikina ne, amma kuma percentage ɗinta ne. Kun gane ko? So babu abun ba no bakin ciki, no bakin ciki. Yauwa, inda a ce na tattokare, na ce kawai ta zauna ta cin tuwo, tana mini shara, tana mini wanki, tana yes. Kuma maganan kishi ne, wallahi ni number one ne a kishi. Bari in gaya muku. Allah ya ƙara wa dakta lafiya. Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Sallallahu Sallallahu alaihi
Allah ya ƙara annabi daraja. Akar makallahu, wannan huɗu ba da kamuni ni G Fresh Alamin Kano State Material da nake bakon Abuja. Hayya hayya, wannan bayani ya shige ni, kuma insha Allah inda ya kamata a gyaggyara za mu gyaggyara, saboda saƙonka shine mu dan dinga jefa wani saƙo da zai dinga isar da wani saƙo positively ta addini, wanda zai dinga amfanan addini, ko da a cikin rawa ne ko da a cikin wasa ne. To wannan maganar da ka faɗa ta shiga kaina, kuma insha Allah duniya za ta gani. Na gode sosai. Na gode.
Sai ma shiga mana shiga.
Bari in gaya maka, da ka mallaki kududdufi naka ne kududdufin nan, gwara ka mallaki shaya a teku. Mutanen masu kuɗi da suke garin nan yawancin su dillalai ne. Wani sai ya je ya ɗauki 1 biliyan ya je ya sa wa kamfanin maganin sauro. Kamfanin maganin sauron nan za ka iya kafa shi a garin Kano da naira miliyan 100. Duk wanda baya ɗaukar risk ba zai samu nasara ba a cikin kasuwanci.
Ka san da yawa daga cikin mutane kasuwa suke tafiya. Kai me yasa ka zaɓi ka kafa kamfani? To a sanda ka fara wannan sana'ar, wani darasi ka koya wanda har yanzu yake maka rana? Yanzu wani ƙalubale ne mafi girma wanda ka taɓa fuskanta, kuma ta wace hanya ka warware shi wannan ƙalubalen?
In ka gama a ƙasan waje, kawai mun je mu nemo ilimi ne mu kawo ƴan uwanmu su iya sarrafa abu, ko kuma mu je mu siyo mashin tunda ba za mu iya yin sa ba. Amma ba wai maganar wani finish product ba. Komai so muke mu rinka yin sa ana. Jari da ya fi yin quality shine wanda aka samar daga babu. Duk lokacin da kake so ka huta, to sai ka koya wani abin da ka iya. In dai ba za ka koya wani abin da ka iya ba, to kai ba ranar da za ka huta, za ka mutu a wahala ne. Alfanu na sana'ar hannu, ko ba kai kuɗi ba, to za ka zama kana cikin rufin asiri.
Girman ƙalubale yana iya sawa ka yanke shawarar ka daina ita wannan sana'ar. Kila kai ma ya faru da kai a baya, kuma sai baka daina ba. Me yasa ka ci gaba da yi, ka ƙi ka daina? Samson Designer, me yasa ka fita zarra daga cikin sa'anninka masu yin irin wannan sana'ar naka? Idan za ka yanke hukunci akan umarni ko hani ga ma'aikatanka, akwai wani technology da kake amfani da shi? Da yake ka san jagoranci shine komai, kuma kana da team ɗinka, ga leadership, kuma dole kai making team. Ta yaya ka samar da 'yan team ɗinka tun daga kan manajojinka zuwa sauran ma'aikata da za su yi aiki tare da su. Da ma'aikatanka da sauran 'yan team ɗinka gaba ɗaya suna buƙatar lokacinka. Ta yaya kake iya rarraba lokacin ka saurari su shugabanni, manajoji da sauran ma'aikatanka na ƙasa? To, a ganin ka, wani irin leadership quality na jagoranci ya kamata a ce mai masana'anta ko ɗan kasuwa irin ka ya kamata a ce yana da shi domin yin nasara? Wace shawara za ka ba wa sababbin masu masana'antu da 'yan kasuwa waɗanda ba su da jari? Ta yaya za su samar da kuɗi? Wani irin dabaru ya kamata su yi amfani da su don ganin cewa kuɗi sun yi tasiri kuma sun samar da wannan kuɗin kuma sun yi nasara sun kafa masana'anta? Masu sana'a irin masu masana'anta, akwai kuskuren da za su iya yi na ɓangaren kuɗi. Wani kuskure ne kake ganin idan sun yi za su daɗe suna nadama? To, da yake mentorship shine komai, akwai shawarar da da an baka ita kafin yanzu, a tunaninka da yanzu ka fi haka. Wace shawara ce kake tunani inda kafin yanzu ka same ta da yanzu ka daɗe da wuce matakin da kake a yanzu? Akwai shawarar da ta fi kuɗi, shawara mai tsada sosai, wadda yanzu idan aka ce ka bawa wani ɗan kasuwa ko mai kamfani mai tasowa, ita za ka ba shi. Faɗa mana wace shawara ce.